Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam. Wata ran ina jin mun yi lacca da shi a nan ƙofar nan gidan. Sai ‘yan wancan suka gayyace mu, ‘yan wafa suka gayyace mu. To aka zo lokacin ba a kawo rikoda ba, sai ce a ji a ɗauko rikoda a ɗauka. Yace saboda waɗannan karatukan da ake ɗauka su ne za su zame mana sadaka jariya bayan ba ma nan. Yanzu da kaji an sa karatu, kaji Malam Jafar, sai ka ce Allah ya ji kansa. Saboda gashi baya nan, amma karatuttukan da ya suna nan ana amfanuwa da su. To shine amfanin ɗaukan waɗannan da killace su, sai zama ko mutum baya nan to ana saurare, ana amfana da abin da yayi. Don Allah malam, ina son in sami sani, wancan satin na ga kayi sujjadu sahawi a cikin sallah, ni kuma ban ga wani abu a fahimta ta da ya faru ba. Me ya faru ne wani lokaci? Yawwa, to kun ji abin da ya faru. Wajen da zan zauna ne sai na miƙe, da aka ce subhanallah sai na dawo na zauna. Kaga kai da kake nesa, tunda aiki ne ba za ka gani ba. To wannan miƙewar da aka yi, ai an yi ƙari ko? Saboda haka shi yasa muka yi sujjada me ba da salami. Amma da ban dawo ba, kaga mun bar tahiya kenan da zaman tahiya, to sujjada kuma sai ta koma sujjada ƙabali. Saboda malamai ma ca suka yi a ƙa'ida ma kawai biye muku ne na dawo, amma sun ce idan mutum fara al'arada, ka riga ka rabu da ƙasa, kuma rabuwa da ƙasar nan siffa huɗu yake da shi. Akwai gwiwoyinka guda biyu su ɗaga amma hannayenka na nan, to sun ce ka dawo. Akwai inda kuma hannayenka za su ɗaga, gwiwoyinka na nan, nan ma suka ce ka dawo. Akwai inda za ka ɗaga gwiwa biyu da hannu ɗaya, hannu ɗaya na ƙasa, suka ce nan ma ka dawo. Akwai inda za ka ɗaga hannun guda biyu da gwiwa ɗaya, gwiwa ɗaya na ƙasa, nan ma suka ce ka dawo. Ma'ana ɗaya daga cikin huɗun nan in bai rabu da ƙasa ba, duka za ka iya dawowa. Sawa'un hannayen ne suka ɗaga suka bar gwiwoyin a ƙasa, ko kuma gwiwoyin ne suka ɗaga suka bar hannayen a ƙasa, ko hannu biyu ne da gwiwa ɗaya, ko kuma gwiwa biyu ce da hannu ɗaya, in dai ɗaya na jikin ƙasa, suka ce ka dawo. Amma idan ka riga ka cira, hannayenka ba sa ƙasa, gwiwoyinka ba sa ƙasa, shine sifa ta biyar, suka ce to kakka dawo, saboda mahallin zaman ya wuce. Tunda ya wuce, ka riga ka shiga farilla, to ba za ka dawo kai sujjada, ba za ka dawo dan tahiya da zaman tahiya ba. To me za ka yi a nan? Sai suka ce sai ka yi sujjada qabla salami, ya sujjada guda biyu kafin salama, saboda a nan ragi kai. Me ka rage? Ka bar tahiya da zaman tahiya. Amma idan kuma ka riga ka dawo kai tahiya, kai zaman tahiya, to ka ga tahiya ta dawo, zaman tahiya ya dawo. To me ya karu a cikin sallarka? Wannan miƙewar da kai. To saboda wannan miƙewar da kai, ka yi ƙarinta, in ka zo kuma sai ka sujjada ba'da salami. To ka ji abin da ya faru a kan makalla.